Su waɗannan 'yan majalisan, in kana neman sakarkaru, ba a taɓa shashashan 'yan majalisa irin na wannan karan ba. Duk abin da aka kai musu kawai za su yi approving. Bashin da aka ɗebo aka danƙara wa al'umma, wallahi ba kaɗan ba ne. Yanzu fa, Malam da a cikin shekara 3 an ci ma Najeriya bashi tiriliyan fiye da 200. Ko shekaran jiya an ƙara aika wa majalisa a za a ciyo bashin tiriliyan 1.2. Ban san me za su yi ba wallahi, na dai ga an rubuta tiriliyan 1 da biliyan 200 na dala. Ana maganan naira kusan na an canza a naira, maganar ake wurin tiriliyan kusan 20 za a anso yanzu. Kuma daga bana shugaban ƙasa da kanshi ya faɗa, Debt Management Office sun faɗa, daga bana duk shekara Najeriya sai ta biya tiriliyan fiye da 20 na bashi, za ta rage servicing debt daga bana. A cikin budget ko kasafin kuɗi nawa aka yi, tiriliyan 20 za a cire ne a biya bashi. To a wannan bashin da za a biya, me aka yi ma talaka da ya amfana? Me talaka ya amfana da shi? Ba tallafin mai, ba tallafin lafiya, ba tallafin ilimi, babu wani abu da talaka zai ce ya amfana. Kuma su 'yan majalisan sun zama, dan ranar na faɗa nake cewa gwamma 'yan amshin shata, domin 'yan amshin shata in ma ka ce musu 'yan amshin shata, ai kare ne 'yan amshin shata. Da 'yan amshin shata, shatan yakan faɗa abu su canza. A waƙar Malam Mahe Wakilin Doka, ai yana faɗin abubuwa, ya ce Malam Mahe bahillace ne, su ce a amma asalinsa batoranke ne. Ya ƙara cewa a Malam Mahe bahillace ne, sai a amma asalinsa batoranke ne. Sai shatan ya dawo ya ce to ku je, na yarda da yadda kuke so. Kaga ma'ana ya faɗa sun faɗi nasu daban, ya faɗa sun faɗi nasu daban, ya kuma sauko daga nashi ya bi nasu. Su waɗannan 'yan majalisan, in kana neman sakarkaru, ba a taɓa shashashan 'yan majalisa irin na wannan karan ba. Duk abin da aka kai musu kawai za su yi approving. Bashin da aka ɗebo aka danƙara wa al'umma, wallahi ba kaɗan ba ne. Kuma duk wannan sai a yi shiru saboda ana tsoron su kada a faɗa. 'Yan ta'adda kullum ƙara sata mutane suke yi. Nan hanya Abuja abin yana nema ya dawo. Balle hanyar Sokoto Zamfara da dama wannan ya zama helkwata. Jiya ina kallo a Nijar, wani minista na magana. Ana yayan ɗalibai ne sojoji ko kuma irin kaman ko course ko wani abu haka. Yana musu jawabi ya ce shugaban ƙasa ya ce na gaya muku, duk wanda kuka kama ɗan ta'adda ba maganan a kawo mana shi, ku harbe shi. Duk wanda kuka kama ɗan ta'adda ba ma buƙatan mu gan shi, ku kashe shi kawai. Abin da ya kamata kenan. Inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Me Allah ya ce? Wa yas'una fil ardi an mene? Shikenan, Allah haka ya faɗa. Babu wani sakamakon ɗan ta'adda banda aka kashe shi kawai. To amma mu nan ana ciwo bashin, ana yin wani abin da bai kamata ba, kuma a haka ba za a ma faɗa maka magana mai daɗi ba. Ɗazu na gani shugaban ƙasa wai yana cewa no tax no citizenship. Wanda ba zai biya haraji ba to za a cire shi daga 'yan Najeriya. To ni abin da ban gane ba, za a ɗauki irin mu ne a fitar da mu a mai da mu wata ƙasa, ko za a hana mu fasfot ne a ce mu ba 'yan ƙasa ba ne? To shine ni ban gane hikimar shi ba. Ba haraji ba matsayinka na zama ɗan ƙasa. Wannan wani irin zalunci ne? Wani irin adalci ne? Adalci kenan wannan?